Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabiu Gwadabe. A ranar 17 ga Disamban 2014, shugaban Boko Haram Abubakar Shekau ya yi kurarin kaiwa Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu hari. Wannan dai martani ne kan kiran da sarkin ya yi wa al'ummar Kano da ma Najeriya baki ɗaya da su ɗau makamai su kare kansu daga ta'addancin Boko Haram. Sarkin ya yi wannan kiran ne cikin watan Oktoban 2014 a babban masallacin Juma'a na cikin birnin Kano. Bai jima da yin kiran ba kuma, Boko Haram suka kai wani mummunan hari masallacin Juma'ar, inda suka kashe fiye da mutane 100. Sai dai a lokacin sarkin yana ziyara a ƙasar Faransa, amma dai ya katse ta, ya dawo Kano, inda ya ci gaba da jagorancin sallah a masallacin. A rana irin ta yau kuma, wato 17 ga Disamban 2014, shugaban Boko Haram Abubakar Shekau ya fitar da bidiyo mai tsawon minti 20. Ko da yake bai yi ikirarin su suka kai harin ba, Shekau ya ce a shirye suke da su kashe duk wanda yake ƙalubalantar aƙidarsu. Kamar da yadda ya saba, Shekau ya yi magana ne cikin harsunan Larabci da Kanuri da Hausa. Ya ce, kafin in fara magana da ‘yan uwana waɗanda suka yi imani da ni da addinin Allah, ba addinin demokaradiyya ba, ba addinin boko ba, waɗanda suka yi imani da addinin Alƙur'ani ba na constitution ba, ba addinin Sarkin Kano Sanusi Lamiɗo Sanusi ba, ba addinin Jonathan ba, ba addinin Obasanjo ba, ba addinin Atiku ba, ba addinin Babangida ba, ba addinin Obama ba, ba addinin Bush ba, ba addinin Clinton ba, sai dai addinin Allah. Ya ce yanzu ka saurare ni Sarkin Kano, wannan ina yi da kai ne saboda maganganun nan da kai. Bari in gaya maka, ka makara, ya kamata ka sani kai ba kowa ba ne sai Sarkin Kano, Sarkin Central Bank, sarkin kuɗi, kai Sanusi Lamiɗo ne kawai. Daga nan Shekau ya soki addinin sarkin a matsayin addinin constitution da bautar gumaka da kuma neman maza. Ya ce mu gwamnatinmu ita ce gwamnatin Allah, daga Allah, saboda Allah, ba irin taku ba, gwamnatin al'umma, daga al'umma, saboda al'umma. Ya ƙara da cewa mayaƙansa za su gama da 'yan sa kai da 'yan goron da suke faɗa da su a wasu daga cikin sassan arewa maso gabas. Jagoran 'yan ta'addan ya kuma bayyana dukkan musulmin da ba sa tare da su a matsayin arna, ya ce 'yan Izala, Tijjaniya, Ƙadiriya da Shi'a duk arna ne, kuma Boko Haram za su kashe su. Ya kuma soki gwamnatin Saudiya inda ya ce duk 'yan wuta ne. Sarki Sanusi dai bai mayar da martani ba, amma dai Boko Haram sun ci gaba da hare-hare har zuwa lokacin da Shekau ya kashe kansa da kansa a shekarar 2021 bayan da wasu mabiya da suka yi masa tawaye suka ritsa shi a cikin dajin Sambisa. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi Gwadabe ke cewa ku ci gaba da kasancewa da Tarihi TV a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi kowace rana.